Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Kuna tare ni mai gabatarwa Khadijat Autar Soyayya. Idan ba ku shagala ba, muna cikin littafin nan mai suna Nur Jahan. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya a yau, domin mun tsaya ne a inda Alhaji Sule yake sake-sake tare da gaya ma matarsa hanya ɗaya ta rage mai ta ƙarshe wadda zai ci nasara a kan Nur da kamfanin babanta. Ya ce yana da yanda kika ji, hanya ɗaya nake nema kuma ta ƙarshe don cin nasara. Ta ce, wace hanya kake gani za ta ɓulle? Murmushi ya yi tare da naushin bango, bai damu da jinin da ke zuba a hannun shi ba, ya haura sama. Bin shi Hajiya ta yi suko su addaba 'yan daban shi zama suka yi a falon suka fara 'yan zuƙe-zuƙen wiwinsu. Ɓangaren su Nur kuwa sai jan Munayya suke a jiki har sai da suka samu nasarar ta saki jikinta. Komi Anti Munayya, komi za su ci Anti Munayya, komi za su yi Anti Munayya. Dole ya sa ta saki jiki da su, amma zuciyarta da gangar jikinta na wajen yayanta Mu'ad. Mu'ad ma zuciyar shi tana wajen ƙanwarsa shi Munayya. Duk yanda ya rufe idon shi ganinta yake tana masa murmushi. Ji yake a duniyan nan akwai wacce zai so a yanzu bayan Munayya. Wata zuciyar ta ce, matarka mana. Saurin girgiza kai yayi ya ce, sam ba za ta samu gurbin Munayya ba. Munayya jini na ce, tsoka ce, zuciyar ta ita ce tawa. Mu biyu tak iyayenmu suka haifa suka tafi suka bar mu. Ba za mu taɓa rabuwa ba har abada. Duk a fili ya maganan nan. Washe gari tunda ya tashi da asuba ya je masallaci ya sallar asuba, bai fita ba daga masallacin, ɗauko Alƙur'ani ya zauna ya yi tilawa. Bai fito daga masallacin ba sai 7 saura kwata. Kai tsaye ɓangaren da Alhaji Tahir ya bashi, wato manaja, don ya zauna ya nufa. Iya haɗuwa ɗakin ya haɗu, tsaya misaltawa ma ɓata lokaci ne. Bedroom ɗin shi ya shiga ya kwanta kan tangame gadon shi tare da limshe idanuwan shi. Munayya ta faɗo masa a rai, da sauri ya jawo sabuwar wayar da manaja ya bashi. Ƙirar Samsung new version, ya duba ya ga ba namba kowa sai namban Nur. Gajeren tsaki da ya tuna Munayya shi ba ta da waya, danna kiran layin Nur ya yi. Lokacin tana bacci, kamar a mafarki ta jiyo ƙaran wayar, ta lalubo ta, ta yi ba tare da ta duba kowaye ba. Idanuwan a rufe ta danna wajen ɗauka ta ƙara a kunnenta ta ce, "Hello." Cikin wani irin murya, muryanta kaɗai da ya ji sai da gaban shi ya faɗi dum. Jin an yi shiru ne ya sa ta saurin buɗe ido tana mai duba nambar. Baƙuwar namba ce ya sa ta ja tsaki. Ta ƙara mai da wayar a kunne ta ce, waye ka kira kai shiru ka wani tashi mutum daga bacci? Cikin masifa take magana. Gaban shi tsananta bugu yayi, cikin sarƙaƙiyar murya ya ce, "Assalamu alaikum sister, Munayya tana kusa?" Ware idanuwa ta yi ta buɗe baki ta ce, kai yaya Mu'ad, kai ne ashe? Murmushi ya ce, ni ce Munayya fa. Ni ne Munayya fa. Cikin sanyin murya yake magana. Ta ce, ya kake, ya baƙunta, ya shirye-shiryen tafiya new office? Allah ya taimaka. A zuciyar shi duk ya ƙosa da magananta ta Munayya, kawai yake so ya ji muryanta. A zahiri kuwa ya ce, lafiya ƙalau, alhamdulillah. Ta ce, haka nake so. Anti Munayya bata tashi ba, sai zuwa anjima zan kira ta in ta tashi. Ya ce, to Allah ya kai mu, ki kai da Inna da Nadir. Ta ce za su ji. Nadir ka manta da ita ne ita kuma yau? Ya ce, a'a, ban manta ba, ki yi haƙuri. Nan ta ce masa za su ji. Kashe wayar suka yi, kowa da tunanin da yake sakawa a zuciyarsa. Ni ku Autar Soyayya na ce Allah ya sa ba su kamu ba. 8 daidai ya fito cikin shigar farin yadi, ɗinkin jamfa da hula kube baƙa. Rataye yake da briefcase ɗin shi wanda aka bashi hannun shi ɗauke da sabuwar key ɗin motar shi. Dad ma wani dum ya ji ɗauke ya ɗauke kai ya fice da sauri. Mu'ad ya bi bayansa yana takaicin halin Maimuna na ƙyamar talaka. Mu'ad ko a jikinsa kallon yarinta yake mata. Ko kafin su fito mom ta riga ta fice. Sallama suka yi da Dad, kowa ya shiga motarsa suka fita. Duk da kamfani guda suka nufa, amma kowanne da motarsa, saboda Dad zai ɗan gwada masa wasu abubuwa kafin ya bar masa ragamar kamfanin. Ya shiga sabon ofis ɗin shi kenan aka banko ƙofar da ƙarfin tsiya. Saurin ɗagowa ya ga wane mai ƙarfin halin ne ya buɗe masa ƙofar ofis haka.
Sanye yake da riga da wando na jeans and t-shirt, kansa sanye da malfa, idon shi sanye da baƙin tabarau, ko ƙwayar idon shi baka hangowa. Mu'ad kallon shi yake daga sama har ƙasa, daga ganin shi dattijo ne amma na banza, domin kuwa daga ganin shi tabbas ka tabbatar wannan ba ƙaramin tantirin ɗan iska ba ne. Murmushi ya tako har cikin ofis ɗin, ya ja kujera ya zauna ba tare da an bashi izinin zama ba. Sa hannun shi ya zara tabarau ɗin da ke idon shi ya ce, "Yaro, na zo ne mu yi shawara da kai, ko da yake ba shawara zan baka ba, umarni zan baka, ka miƙa min ragamar kamfanin Alhaji Nasir, tsohon amini na da ya baƙunci lahira, in hau kan kuɗin in dumurmusa, sannan kuma in aure 'yarsa Nur. To, ta ƙi ko ta ƙi ko ta so, don haka umarni na baka, ka bani komi, ka tattara tsummo karanka ka koma inda ka fito." Mu'ad wani kallo ya watsa masa tare da jan kujera ya zauna, ya ɗaura ƙafafuwan shi kan tebur ɗin, ya lumshe idanuwan shi. Mu'ad miƙewa ya watsa masa harara ya ce masa, "Kai Alhaji Sule, kana ƙaryar tantiranci ne a doron ƙasa. Ina so ka sani ba zan taɓa cin amanar Nur ba ko mahaifinta, duk da ban san shi ba. Sannan kuma Nur ba matar kalar ka bace, ƙazaman dattijai. Sannan ina so in tabbatar maka za ka yi da na sanin haihuwarka duniya idan har ka ƙara wani yunƙuri na nuna wani mummunan abu game da Nur ko kamfanin mahaifinta. Ka tashi ka bar min ofis ɗina tun kamin ne maka dukan mutuwa. Sannan kuma ina so in sanar da kai ba za ka taɓa cimma burinka ba in har ina raye." A haka Alhaji Sule ya miƙe tsaye yana huci kamar wani zaki wanda ya wata bai ci ba, yana ta hargagi, yana ji tamkar zuciyarsa za ta fashe. Da ya tunanin ya shaƙe wuyan Mu'ad ne ya kashe shi har lahira, sai wata zuciya kuma ta ce mishi, "A'a, kar kai haka, ka koma dai." Hakanan ya ja glass ɗin shi, kafarsa ba nauyi, ya fita daga ofis ɗin da tunanin wanne hanya zai bi domin ɓullo ma wannan yaron mai tsatsauran ra'ayi fiye da tsohon manaja. Mu'ad ko yana gudanar da aikin kamfani, cikin kwanaki ƙalilan ya fahimci aikin. Tun daga ranar da Alhaji Sale ya zo bai ƙara dawowa ba. Kwanan Nur 6 a ƙasar Amerika suka gama komi na school ɗinsu Nadira, har sun fara shiga aji. Duk a kwanakin nan ko so ɗaya Nur da Najib ba, kasancewar karatu ya ɓoye shi, ya kwashe kayan shi ya koma makaranta, bai zuwa sai ya samu lokaci. Sanye take da doguwar riga pink color, an yi mata ado da baƙaƙen dutsuna, ta yi matuƙar kyau duk da ba kwalliya ta yi ba. Tafiya take kamar ba za ta taka ƙasa ba, ta nufi hanyar garden ɗin gidan don ta zauna ta yi ta kallon tsuntsaye suna shawagi a wajen bata. Bata kula da mutum ba na zuwa ta gabanta ba, ji ta yi ta bugu da abu, ta yi ta baya. Za ta faɗi, har ta sadakar za ta ci ƙasa. Limshe kyawawan idanuwanta ta yi tana jira ta ji ta sauka ƙasa, da sauri ta ji an riƙo ta. Ni ku autar soyayya na ce kan uba, wato kina ma shirin faɗuwa Nur, wai kina limshe ido saboda katifa za ki faɗa mawa. Marubuta kenan. Ajiyar zuciya ta sauke mai nauyi, a hankali ta fara ware idanuwanta, ta ji a inda ta sauka. Kallon kallo suka yi ma juna tsawon daƙiƙa 2 kafin ta sakar masa murmushi tana ƙoƙarin ƙwatan jikinta. Shi ko kallonta yake yana tunanin a ina ya taɓa ganin wannan fuskar, kamar ya santa wani waje. A hankali ta furta, "Yaya Najib." Saukan muryarta a kunnen shi sai da ya sa shi wani lumshe idanuwan shi, ta ci gaba da faɗin, "Yaya Najib, sai yau muke ganin ka." Murmushi ya duk da bai gane ta ba, yayin da zuciyar shi ke wani irin bugu. Cikin daddaɗan muryar shi ya ce, "Wallahi kuwa karatu ne ya sa mu a gaba. Mom na ciki?" Ta ce, "Eh, tana ɗakinta." Da sauri ya wuce don kallon wannan aljanar yarinyar yana sa shi faɗuwan gaba. Muryarta ma kaɗai abin tsoro ne, ita ko da ido ta bi shi yanda ta ga yana sauri kamar zai tashi sama. Tafiyarta ta ci gaba da yi har ta isa cikin garden ɗin da ya kwatu kamar aljannar duniya. Ɗaya daga cikin kujerun wajen ta zauna ta lumshe idanuwanta tana shaƙan daɗaɗɗen ƙamshin wajen da suka yi masa ƙawanya. Shi ko yana shan kwanan corridor da zai sada shi da ɓangaren mom ya tsaya yana kallo. Ya sauke ajiyar zuciya kamar wanda ya yi gudun ceton rai, yana tunanin a ina ya san yarinyar nan, ya san duk zuri'arsu babu mai kyau kalanta. Sai da ya sassaita natsuwar shi kafin ya shiga bedroom ɗin mom, ya tura ƙofar ɗakin ya shiga.
Bakin shi ɗauke da sallama ansawa ta yi cike da fara'a jin muryar ɗan lelenta. Tana zaune ka lallausan gadonta tana danna wayarta. Ƙarasa shiga ya yi ya ɗau dukar da gwiwoyinsa ƙasa yayin da ya ɗaura kansa kan cinyoyinta ya ce, "Mom, I miss you so much." Ta yi murmushi ta ce, "Miss you too, my love." Ta ci gaba da faɗin, "Ya school ɗin?" Ya ce, "Alhamdulillah, Mom." Ta ce, "Masha Allah." Ya ce, "Mom, baƙi ne kuka yi?" Murmushi ta yi ta ce, "Jahan ce, 'yar gidan Alhaji Nasir marigayi." Miƙewa ya zubur cike da mamaki ya ce, "Mom, ba dai Nur ba ce ban gane ba, dama suna raye, ina ƙannanta?" Murmushi ta kuma yi ta ce, "Ita ce, duk suna nan lafiya, su Nadira da Nadir ta kawo. Dad ɗinku ya samar ma admission a school ɗin su Najma. Dama ina so ku haɗu, kaga ta yi maka, in ta yi maka ka faɗa ma Dad ɗinku, na san dole shi zai zaɓa mata miji, kaga ko duk dukiyarsu dole ya dawo hannunka." Shiru ya yi na 'yan mintuna yana nazarin maganar mahaifiyar shi, can ya ɗan yi murmushi ya ce, "Mom, kina ganin Dad zai bari dukiyarsu ya dawo gare ni? Dan ni a duniyan nan ina son in ga na zama hamshaƙin mai kuɗi, lungu da saƙo babba da yaro ya san ni." Ta ce, "Sosai kuwa." Zama ya yi suna ta ƙullawa da warwara yanda za su ɓullo ma Dad ya bashi ita ko tana so ko ba ta so. A ɓangaren can kuma, ɓangaren su Mu'ad kuwa, komai na tafiya masa daidai, sai dai abin da yake damunsa a 'yan kwanakin nan, kullum sai ya yi mafarkin Nur, bai iya bacci sai ya ji muryanta. Wayar da suka fara da yake ya yi record, kullum sai ya sa yana shure-shure. Ko da kuwa aiki zai yi a ofis yana ji gayu. Ko da aiki zai yi a ofis yana jin muryarta, gwiwarsa za ta ƙara ƙarfi sai ya ƙarasa aikin da yake. Munayya ko a kwanaki kaɗan ta goge wannan ramar talaucin da baƙin da ta yi duk ta washe. Inna ta ɗauke ta ta riƙe ta gam kamar ita ta haife ta. Komai za a yi sai an tambaye ta, hatta abinci sai kalar wanda take so. Kullum sai sun yi waya da Ma'ad da wayar da Nur ta bata kuɗi ta je ta sayo. Yanzu hankalinta ya kwanta sosai, har wani ƙiba take yi. Su Addaba kuwa can sai da kuɗinsu ya ƙare kaf a wajen neman mata kafin suka koma garin Abuja wajen Alhaji Sule suka shaida masa ba sa Kaduna, hankalin shi ya ƙara tashi. Gashi tattalin arzikin shi sai yin ƙasa yake, amma bai samu biyan buƙatar abin da yake nema ba. Gashi su Addaba sun ƙara neman wasu kuɗi a wajen shi, dole ya ba su tare da yin tunanin ina mafita. Mom ta samu Dad da maganar Najib ya ga Nur yana so da aure. Dad murmushi ya ce, "Sam ba zan mata dole ba, ya je ya nemi soyayyar yarinyar." Mom ba haka ta so ba, abin da ta so ya kira ta ya bata umarnin, ta san yarinyar mai biyayya ce, za ta bi umarnin shi. Kiran Najib ta yi ta shaida masa yadda suka yi da Dad ɗin shi, ya ce, "Mom, dama na san za a rina an sace zanin mahaukaciya, kin san halin tsohon nan." Nan suka rinka tufkawa da warwara yadda za su biyo ma al'amarin. Nur ko bata san wainar da ake toyawa ba, washe gari ta shirya ta bar ƙasan ta dawo Najeriya. Shigar dogon hijab ɗinta da niƙab ta yi, baka ganin komi na jikinta sai ƙwayar idanuwanta. Tana saukowa daga jirgi ta ɗauko wayarta cikin handbag ɗinta ta kira namba Inna ta shaida mata ta iso Abuja suka sauka. Taxi ta ɗauka shata sai zai kai ta Kaduna, daga ita sai akwatin kayanta. Sun ɗau hanya sun yi tafiya mai nisa sun kai Sabuwar Gayan ta zare niƙab ɗinta. Bayan minti 10 sai direban taxi ɗin ya yi fakin a tsakiyar daji. Tana ji ya yi fakin gabanta ya faɗi, ta fara zare idanuwa tana "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" shi take maimaitawa a zuciyarta. Tana zaro ido ta buɗe baki za ta yi magana. Direban buɗe wata leda ɗaya fito da ita daga aljihunsa ya hura mata a fuska. Tun daga nan bata san me ya faru ba, sai dai ta buɗe idanuwanta ta ganta tsakiyar daji. Ba gida gaba babu a baya sai wata 'yar bukka guda. Wani razanannen ƙara ta sake shi ya yi sanadiyar jawo hankalin mutanen wajen. Take suka zo suka zagaye ta, kowa kallon shi ka kalli fuskarsa babu rahama a tattare da shi. Ɗaya daga cikinsu da ya fi kowa muni ba rahama ko kaɗan a fuskar shi cikin tsawa ya ce, "Ke yarinya, shiga hankalinki, ba mun kawo ki nan ba ne ki rinƙa mana ihu.
Abu muke nema, muna samu za mu sake ki ki tafi. Gabanta ya tsananta bugu, muryan shi kaɗai ya gigita ta, bata san sanda fitsari ya ƙwace mata a zaune ba. Take jikinta ya fara karkarwa. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Black, je wajen Tina ka kawo mata abinci." Ya ce, "To oga." Ɗagowa ce tana bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya, kowanne fuskar shi murtuke. Duk da duhun magariba yayi, amma bai hana ta hango jajayen idanuwansu ba. Wanda aka yi don ya kawo mata abinci ne ya dawo ɗauke da plate ya aje mata a gaba da pure water guda, ya ce, "Gashi, in kin ga dama ki ci, in kin ga dama kar ki ci. Ba sakin ki za mu yi ba." Yana gama magana shi ya juya ya bar wajen. Su ma sauran watsewa suka yi suka bar ta zaune tsuru-tsuru. Tunawa da ta yi da ƙanananta da ƙannanta da wani ta fashe da kuka, ta san nata ya ƙare. Tunaninta Alhaji Sale ya sa aka sace ta, to wa ya santa? Ya aka yi a wannan shigar da ta yi aka gane ita ce? Inna ta ji Nur shiru tun ƙarfe 1 suka yi waya har Magrib bata ba labarinta, gashi ta kira wayarta a kashe. Hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba, shiru tana zuba ido har isha'i. Daga ita har Munayya tun breakfast ba su ƙara sa komi a baki ba. Sallah kaɗai suka iya yi ta suka tashi. Sun yi tunanin ko mota ne ya lalace musu, amma sun ga abin ba na ƙarewa ba ne har 9 11, duk sun zuba ido amma ba labarinta, gashi wayar ta kashe. Inna ta yanke shawarar kiran manaja ta faɗa masa. Sanda ya ji labarin hankalin shi ya tashi sosai, take ya je ɓangaren Ma'ad ya sanar da shi. Lokacin Ma'ad yana kwance kan kujera ya kunna recording ɗin muryarta yana saurara. Yana limshe idanuwan shi. Knocking manaja ya yi ba tare da an bashi izinin shiga ba. Ya tura kai. Ma'ad yanda ya ga manaja a firgice sai da gaban shi ya faɗi. Ya ce, "Abba, lafiya? Me ke faruwa?" Ya ce, "Ma'ad, an sace Nur." Gwalalo ido ya gaban shi ya tsananta bugawa ya ce, "A ina? Ina take?" Ya ce, "Ta fito daga America, ta sauka a airport ɗin garin nan, maimakon ta kira ni in sa a kai ta Kaduna, ta ɗau taxi tun azahar har yanzu shiru, 12 saura." Dafa kan shi yana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba ya ce, "Ka fito mu bi hanya ko za a dace." Tare suka fita da Abba, motar shi suka shiga suka fice a gidan cike da tashin hankali. Suka ɗau hanyar Kaduna kafin manaja ya ƙarfin halin kiran 'yan sanda ya sanar musu. To fa masu sauraron mu, gashi dai an sace Nur, to wa ya sace ta bayan dama Alhaji Sale? Akwai mai neman rayuwarsu ne? To mu je zuwa domin jin yadda za ta kaya don kuma ku ji wane ne ya sace Nur, kuma wacce badakala ce, sannan kuma wacce rawa Nur za ta taka a wannan dajin, kasantuwar ta san cewa an ce ba za a sake ta ba. Autar Soyayya YouTube channel naku ne, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da samun shirye-shiryenmu, sannan kuma ku kasance tare da mu a koda yaushe don sauraron mu. Masu sauraron mu, muna muku albishir da littattafanmu da muke kawo muku ƙayatattu, ku bibiye mu. Ga wanda basu ji Nur ba, labari mai ɗauke da wanda ba su saurari Najib ba, labari mai ɗauke da soyayya, ƙiyayya, yaudara da tsantsar munafunci. Wallafar Maryam Alhassan Obam wadda aka fi sani da marubuciyar Bariki na fito. Uwa uba akwai littafi kamar Auren Bazawara, Adandi, Wace ce ni, Sanadin Kuka na, dukkansu littafin Ummu Hairan ne, Fauziya Tasiu Umar wadda aka fi sani da marubuciyar Gidan Uncle. Za ku same su duka a Autar Soyayya YouTube channel. Bayan su akwai wasu littattafai daban-daban wanda muka kawo muku. Ku kasance tare da mu kamar littafin Asmina Ziyan, wato Baƙin Bankaɗa, littafi wanda ya haɗa abubuwa ba zan iya lissafa muku ba sai wanda ya ji. Ku biyo mu don kasancewa cikin shirye-shiryenmu masu zuwa muku kai tsaye. Autar Soyayya YouTube channel naku ne.